Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da kai baiwa 'yan siyasa dama su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan gaito muku masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura da yau da kullum, masana siyasa da dai harkokin al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Sandaran jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin yana ɗauke da wato tattaunawa da wato a mutane guda biyu. Wato akwai Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masani kuma akan tattalin arziki, mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Hakanan kuma muna ɗauke da wato matashin dan siyasa Honorable Hassan Muhammad Funtuwa, wadda yake shi ma matashi ne kuma dan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda ba su riga sun shigo cikin shirin kai tsaye ba. A yau za mu duba wasu muhimman batutuwa ne dangane da abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya da wasu sashin al'amura da ya dai makamantansu. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu lokaci, za mu je mu dan numfasa alabashi, idan muka dawo kuma shirin sai ɗara muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato Siyasar Mu a Yau, wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewa muna nan muna ci gaba da wato a abubuwa dai da suka shafi wato al'amura na yau da kullum da dai sauransu. To a daidai lokaci har yanzu dai bakin namu ba su samu daman karasuwa ba. Da zaran sun dawo, da zaran sun shigo, a ina ganin za mu daura shirin kamar yadda na shaida muku tun farko cewar muna tare da Honorable Habib Muhammad Gajo da kuma wato Honorable Hassan Funtuwa. Za mu duba mu ga rikita-rikitan da ya faru a jiya a ɗakin wato a zauren wato taron babban ɗakin taro na jihar Gombe, wato Conference Center, wadda aka wato aka yi taron jam'iyyar wato a APC, jam'iyyar taron wato masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ita Gomben a nan aka gudanar da shi wannan taro, wanda kuma ya samu halartar dukkanin gwamnonin da kuma wasu wato jigajigan jam'iyyar tare da 'yan majalisun jiha da minista da dai sauransu. Bari mu kalli abin da ya faru a wannan ɗakin zaure, inda a jiyan aka gudanar da wani taro, taron kuma wadda aka saba yinsa kuma an yi shi a sassa daban-daban na ƙasar nan. To abin da yake faruwa shine shi shugaban jam'iyyar APC Alhaji wato a Alaram Abdullahi Umar Ganduje, an ji shi a cikin jawabansa yana wato yana cewa sun yi amanna kuma sun amince da takarar shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wadda ake ganin bai ambaci sunan wato mataimakin shugaban kasa ba, Kashin Shetima, wadda hakan shi ya tada kura. Ango Baba Gana Umara Zulum, wato kusan ana ganin kamar ana zargin a cikin gwamnonin ma akwai masu fiska biyu. To sannan kuma a cikin taron dai haka an samu wannan hatsaniya a dangane da misali yadda aka ga cewar ya za a kira shugaban kasa. Hakan kenan ya tabbata da abin da ake magana cewar ba za a yi takara tare da Kashin Shetima ba a zaɓen 2027, ana ganin cewar za a ajiye shi. To amma me yake faruwa? Me yasa abubuwan da suke ta faruwa? Masana waɗanda suke sanya tabaran hangen nesa a siyasa suna ganin cewar watakila idan yanzu kuka lura, babban matsalan siyasan ƙasar nan a yanzu za a iya cewa mutane huɗu ne.
Ba sai na ambaci sunansu ba, amma matsalar ta ta'allaka in dai siyasa ne, madarar siyasa tsagwaroronta, inda matsalar take da irin kada kaina da ake ta to mutane huɗu ne. Cikin su akwai kuma akwai haka, akwai haka, duka waɗannan suna daga cikin waɗanda suka taimaka wajen rugujewar wato a siyasa a Najeriya. Idan muka kalli a lokacin da ake wato bikin ranar demokuraɗiyya ranar 12 ga watan Yuni, an jiyo mutane da dama ciki da wajen ƙasar nan suna ta kiraye-kirayen shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya maza ya maida wato gwamna Siminalayi Fubara dangane da cin albarkacin wannan ranar ta demokuraɗiyya. Ana ganin cewar shi wato Nyesom Wike ya yi maƙarƙashiya dangane da wannan ɗinsa, dangane da yadda yake ta maganan yadda yake ganin cewar a riga an wannan ɗinsa, amma dai da dai makamantansu. To ina ganin insha Allah rabbi za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yaɗa shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta StarTimes a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa Daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa, wato Honorable Hassan Funtuwa. Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Abdul Fatah.
Yawwa, to alhamdulillah. Murtala, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da dai makamantansu. Bari mu fara da jam'iyyar ku ta APC, inda a jiya aka yi taron wato a masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa maso gabashin Najeriya, amma sai ana ganin cewar wato shi wannan taro ya bar baya da kura, wanda aka samu hatsaniya biyo bayan yadda shi wato mataimakin wato a shugaban na shirin arewa maso gabas, wato shi Honorable Saliu Mustapha, sai ana ganin cewa a cikin jawabansa ya yi nuna cewar kamar wato ba za a yi tafiya nan tare da Kashin Shatima ba. To ana cikin haka kuma sai shi ma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya zo nashi jawabin kusa na minti 10 ba tare da ambaton Kashin Shatima ba. Sai ana ganin cewar sun yadda sun amince wa takarar shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma ba tare da shi Shatima ba. Shin ya abin yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi dangane da wannan zama da na yau ranar Litinin. Cikin ikon Allah za mu tattauna akan al'amuran da suke gudana na siyasa a ƙasai, insha Allah ta'ala. Wata kan tambayoyin da kai game da maganar party politics o siyasa da ake kiranta ta cikin jam'iyya. Duk inda dama party politics take, shi dama responsibility na party shine ya diba, ya tantance, ya gane cewa wane ne yake da quality da za a ɗauko shi a ɗora don wannan jam'iyyar ta kai ta cimma gaci kuma a samu nasarar manifestation na partin su tafi daidai. Tunda duk wani wanda zai yi takara zai zo da manifestation nashi ya ba ma party. Yes, to da a diba a ga tsarin ya tafi da abin da party din yake so ya kawo ma al'umma. Dan akan yi blaming ma cewa duk idan aka samu matsala game da rashin ci gaba na al'umma, akan zargi party da cewa matsalar ta party ce ko matsalar ta individual ce. Saboda ya kamata a ce ita a siyasa, idan aka zaɓi mutum under party, to responsibility din yana koma ne kan party idan aka yi ba daidai ba. Haka idan aka yi daidai, party yana daga cikin wanda zai taking credit din. Idan kai analyzing shi al'amuran siyasa, kusan a hakan haka yake gudana, yake tafiya. So kowane party yana tahowa da manifestation nashi. Don haka a nan wurin idan ka lura da abin da ya faru a baya, lokacin da Asiwaju ya fito takara a 2023, bai fidda running mate ba.
Har
yes, wanda zai mashi mataimaki, har sai da kamar sai da kusan bayan ya ci zaɓen fidda gwani, daga baya tukunne ya ga wanda ya cancanta, tukunne ya ɗauko ya selecting shi Kashim ɗin, ya nuna yana so su tafi. Amma a zahiri, idan duk abin da za ka yi, to ka yi shi da hujja. Babu wani dalili da zai iya nuna cewa akwai wata makarkashiya ko wata matsala da ake so a ba Kashim a hankalce kenan, saboda kana yin abu ne objectively, ba wai magana ta wannan ta hasashen mutane ba. Ya a nan wurin ko su da suka zo suka yi magana, su masu kallo su ne assumption ɗinsu ya tafi akan cewa Kashim kamar an ajiye shi ne, wanda zargi ne, ba wai magana ba ce ba take tabbatacciya. Kuma shi Mr. President yana da hurumin da zai zaɓi wanda zai mai running mate ko daga ina yake, saboda lokacin da ya zaɓo Kashim, ba wanda ya ce mai dan me, ko ba wanda ya ce dole sai ya zaɓo Kashim. Don haka will ɗin shi ne ya zaɓi wanda zai tafi da shi, ya zaɓi kuma wanda ya ga dama. Yanzu misali, su idan suna wannan kokowa, su da suke daga North East Idan suna wannan kokowai, a lokacin da aka zaɓo shi, mu da muke daga Northwest, me muka ce? Ai mun bi abin da ya kuma mun ba da gudunmuwa, saboda idan ka lura da Ibrahim Masari ma aka ɗauko, dan yankin mu ne.
Kafin ka yi nisa, idan kana batun wannan maganar cewar ana ta wannan kuwa a arewa maso gabashi, shin ba ka ganin cewar arewa maso yammacin ƙasa zuwa yanzu kuna da manya-manyan abubuwa kusan guda uku? Ga mataimakin shugaban majalisar dattijai, sannan kuma ga kakakin majalisar wakilai, sannan kuma ga shugaban jam'iyya. Sannan kuma idan ka duba arewa maso gabas ɗin nan, mutum ɗaya nan ne kawai suke da shi, wannan mataimakin shugaban.
To ai kana magana ne akan gwamnati, abin kana magana ne akan gwamnatin da za a iya kafawa a gaba. Ba wai ina cewa shi mai girma Kashim Shettima za a je shi gefe ɗaya ba ne ba, ko ba za a tafi da shi ba. Amma ina baka misali, idan hakan ta kasance na cewa an ɗauki wani running mate ɗin, shi shugaban ƙasa bai yi laifi ba daga hakan. Babu laifi, babu laifin kasancewar hakan. Amma kuma mu a tunaninmu ba wai lallai ba ne ba a ce zai cire Kashim Shettima. So amma yana da wannan right din ya ɗauko wanda yake so ya ce shine running mate ɗin shi, saboda kafin ya ɗauko Kashim, Ibrahim Masari ya ɗauko a matsayin running mate. Daga baya aka cire Ibrahim Masari, aka ɗauko Kashim aka ɗora. To mu kuma daga yankinmu na Northwest ba wani hargagi, ba wata matsala da muka ɗauko muka ɗura, ba wani abu da muka zo muka ce za mu mai da martani na haka, tunda kafin ma a ce an rarraba wannan position din ne aka cire Ibrahim Masari. To idan haka ne, mu sai mu ce me yasa ba mu yadda ba? To ya kamata a ba wa president benefit of doubt, kuma a nuna a bashi goyon baya, a gani shin me yake so ya yi. Ba wai a katse ne hanzari ba, a nemi a tada hatsaniya ko a nemi a kawo ma wannan tafiyar tangarɗa. To ba haka ba ne ba.
A honorable, idan kai magana, ba ka ganin cewar irin abu ne wanda aka ce moriyar ganga aka yada goranta? Kuma a arewa maso gabashin Najeriya ta kasance suna da ɗan takarar shugaban ƙasa, amma haka suka tsallake suka yi Bola Tinubu domin Kashin Shatima. Ba ka ganin cewar akwai wanda suka zaɓi Tinubu don Kashin Shatima suka zaɓe shi?
Watakan of course Kashim Shettima is a scholar, is very sound and educated. We believe in that. But rather ita siyasar kanta, mutum yana diba ainihin menene zai iya idan yayi zai samu gudunmuwa wurin tafiyar da al'amuran shi da za su tafi daidai. Ba wai ina cewa ba cire shi, cire Kashim shine daidai, ko ba wai ina am neutral. Duk abin da aka diba aka ga shine daidai, idan Mr. President ya gabatar da shi, mu ba ma kallon shi a matsayin ba daidai ba. Saboda me? Saboda mun tabbatar da cewa ba zai mana abin da yake son zuciya ba.
To amma me yasa jam'iyyar APC, idan dai har tana ganin ba ta tafi da shi Kashin Shatima ba, me yasa tun yanzu ba ta iya gaya masa cewar ya san da dare ya masa ba?
Wannan duk na faɗi maka hasashe ne, babu wani, is a tentative statement.
Amma me yasa shi Ganduje da su Abdullahi wannan su a wannan Salisu Mustapha suka ki ayyana shi Kashin Shatima? Me yasa a wajen taron?
Abin da yake faruwa ba wai da ai abin da yake, idan ka fitar da mutum, ba a kai wannan stage din da za a fitar da shi da zai ce ga mataimakin shi ba har
Sun ce sun yi endorsing ne. To me yasa aka endorsing Tinubu ba tare da shi Shatima ba? Shi ne matsalan.
Shi ne na faɗi maka, na ce maka a 2023 a party ya ci zaɓe ne shi shi kaɗai. Daga baya ya ɗauko Ibrahim Masari ya ba da a matsayin running mate. Ka fahimci abin da nake nufi? Daga baya ya ɗauko shi ya ba da, sai tukunna idan sai lokacin da za a tafi sai lokacin da za a tafi secondary election tukunna ake wa'innan maganganun, ake tunanin to ta ina ne, ta ina za a ɗauko wani. Kuma maybe shi Mr. President akwai kila tunanin da yake yi na ga abin da ya cancanci arewai so, amma ba mu san abin da yake a ƙasa ba. Sannan a yi haƙuri har lokacin ya yi tukunna. Su mutane bai kamata su yanke hukunci ba akan abin da ba a riga an ga ina ne kamun ludayin abin zai tafi ba.
Na to honorable, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, kasancewar wanda zai wato zai kasance tare da mu a cikin shirin a ɓangaren jam'iyyar ta PDP shi ma yana tare da Honorable Habib Gajo. Bari mu je hutun tabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai da masu kallon.
Mu shirin siyasar ma'aikata da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar Honorable Habib Gajo shi ma zai kasance tare da mu. Zuwa yanzu ya samu zuwa cikin ɗakin shirye-shiryen namu. Da zarar mun gama kammala za ku tare da shi a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar a dama wato shirin ya karɓi bakoncin mutane biyu ne, wato Honorable Habib Gajo da kuma Honorable Murtala Hassan Funtuwa. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah, barka Honorable Hassan Funtuwa.
Na to madalla. Kafin nan bari mu shi wato bari kalli Honorable Funtuwa, tunda shi Honorable yanzu shigowansa bai san a ina muke tattauna, amma batun maganan a shi taron naku na arewa maso gabashin Najeriya, shin abin da Ganduje yayi daidai ne a wajen ka ko ba daidai ba ne? Ya saba tsarin kundin tsarin mulkin ku na jam'iyyar APC?
Eh, wata kan kasan Ganduje da kake gani dan siyasa ne. Kuma ni na tabbatar da duk abin da Ganduje kusan zai gabatar game da irin wa'annan abubuwan, misali Eh, ba zai yi shi, zai yi wasu abubuwan yadda ya dace.
zai shi bisa kuskure.
Ni a haka nake kallon abin, saboda Ganduje dan siyasa ne sosai. Cikakken dan siyasa.
Misali idan kuka ɗauko mataimakin shugaban ƙasa kuka mai da shi kamar misali arewa maso yammacin Najeriya ko kuma arewa maso tsakiya, me za ku kai arewa maso gabasin? Me za ku ba su su kuma misali in aka kafa gwamnati?
Arewa masu ai watakan wannan tattauna da ake yi na magana a cire vice president Hasashe ne, ba wai magana da ya kamata ma a mai da hankali yana tattauna akan ta ba ne.
Hasashe ne. To ba damuwa, na yadda da haka. Bari mu koma wajen Honorable Habib Gajo. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka da.
Mu kalli Omoyele Sowore, ya yi wani magana a Tribune inda yake cewa babu jam'iyyun adawa batun maganar zaɓen shekarar 2023 domin jam'iyyar APC ta yi kaka gida. Ya kalli wannan kalamai nashi?
To, na farko harsashe ne, kuma jam'iyyun adawa suna nan, kuma shi ma shugaban jam'iyya ne, national chairman ne na AAC, African Action Alliance, wadda lokacin da muka yi takara, shi ma ɗan takara ne a 2019. Ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar shi, ni ma na tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyata ta YDP. Ba yadda za a iya ce babu jam'iyyun adawa, sai dai ya ce jam'iyyun adawa Sun samu rauni wadda suna haɗa kai ko kuma jam'iyyar gwamnati tana ma'amala da su, kamar yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya yi zargi cewa ana sayan su kuma ana ba su kuɗaɗe saboda su yi shiru ko kuma su ringa canza sheƙa.
sun samu rauni.
Wannan Alhaji Atiku Abubakar ya yi wannan zargin, kuma har yau babu wanda ya fito ya musa shi. So jam'iyyun adawa suna nan daram, kuma 'yan adawa suna nan a Najeriya.
An gano ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike tare da tsohon gwamnan Benue da wasu tsofaffin gwamnoni wadda da suka ƙi mara ma Atiku Abubakar baya a wancan karon a fadar gwamnati tare da shugaban ƙasa. Shin ya menene hasashe?
Ai shugaban ƙasa ya yi magana, babu wani harsashe a ciki. Ya ce duk ranar da Wike yake so ya dawo jam'iyyar APC, ƙofa a buɗe take. So babu wani harsashe a ciki.
To kana nufin cewa sauran tsofaffin gwamnati da ya kai su ma ana shirin karɓan su ne a jam'iyyar ta APC?
Ya danganta. Tsohon gwamna kuma yanzu gwamna mai ci ma uwar mai tsina na balanta ne gwamnan da baya ci. Gwamnan da yake ci ma bai da jama'a, bai da mabiya, bai da al'umma a tare da shi, shi kadai daga shi sai iyalin shi da dangin shi. Wani dangin nasu ma baya tafiya da su, balanta ne wannan. So ita dama jam'iyyar APC dama haka take. Jam'iyya ce ta 'yan mutane kalilan waɗanda suke so su mallake al'umma.
Amma ai
wato kamar tsari na Turawa mulkin mallaka, wato imperialism. Ka gane yaye? So su ne lord masters.
Na'am, to bari mu koma ga shi Funtuwa. Zan dawo ta wajen ka mu duba a lambobin yabo da aka bayar na girmamawa a makon da ya gabata. Honorable Funtuwa, ya kalli moromoron da aka mora musamman ma a jihar ta Katsina a irin waɗannan mukamai da kuka samu a gwamnati, kama daga irin su Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan ku na jihar ta Katsina, sannan da wasu ministoci da wasu ɗaiɗaikun mutane aka ba su mukamai. Shin mutanen jihar Katsina sun amfana da waɗannan mukamai da kuka samu a gwamnatance?
Eh, mu dai mukaman da muke ganin muna amfana, amma babu wanda ake amfanuwa da shi gaskiya a ciki, musamman irin Ibrahim Masari. Mutane suna jin daɗin shi saboda yakan saurari mutane kuma yakan yi abubuwan alkhairi ga mutane. Kuma idan da zaka kai wani abu game da wasu abubuwa da ya dace, Ibrahim Masari zai iya shiga ciki. Sannan idan ka taho game da banda Ibrahim Masari, akwai shi Jabir Tsauri. Shi ma Jabir Tsauri yana ƙoƙari daga bashi appointment ɗin, amma yakan saurari mutane kuma ya bada shawarwari na kirki, kuma inda mutane za su iya zuwa to zai iya taimakon mutane da suke daga yankin, ba ma daga yankin ba, daga ko ina idan sun zo. Jabir Tsauri yakan saurari mutane kuma yana da wannan niyyar. Haka Ibrahim Masari. Sai kuma wane ne zan iya faɗa maka a cikin Wa'inda mu muka san cewa appointment ɗinsu yana da amfani ga al'umma, wanda mu mun gani a zahiri.
Amma ban ji ka ambaci shi Aminu Bello Masari ba, kasancewar yana waje ne babba, ba ka ganin cewa al'umma jihar Katsina kamata su amfana sosai da wannan?
To, ni dai a gaskiya nakan yi magana ne akan abin da na gani da kuma abin da na sani. So ni ban ga wani amfani da shi nashi yayi ma wasu da na gani ba. Ka gane ko? Yes, kuma ba ni dai ban gani ba. Amma wa'innan na tabbatar da cewa akwai amfani a game da abin da akwai wannan ma, ita ma wannan minister, masunanta Hannatu Musa, ita ma tana ƙoƙari. Saboda me? Saboda idan mutane daga suka zo daga jihar Katsina, za ta saurare su da sauransu da ire-iren wayannan abubuwan. Akwai ire-iren wayannan appointment din da zaka ga da an ba da su a jihar Katsina. So ni wa'anda na sani nake magana a kai, amma shi na shi dai gaskiya ba mu, ni dai ban da confidence a kai na wani abu da ya shafe shi na wannan ɓangaren.
Yes. To, a manyan ayyuka da aka kai ta jihar ta Katsina, kamar ayyukan da gwamnatin tarayya ta kai?
Eh, wa'annan ayyukan da gwamnatin tarayya ta kai, shi yasa a koda yaushe muke godiya ga waɗanda suke jikin federal government din, especially shi Ibrahim Masarin. Na san ƙoƙari ne da yunkuri da yake daga gare shi, shi Ibrahim Masarin tare da shi mai girma Dikko Raɗɗa, da suka haɗu har suka kai kokenmu na hanyoyi wanda Mr. President ya ba da, wadda ta tashi daga Kankara, ai daga Zaria zuwa Mararrabar Kankara, daga Funtuwa zuwa cikin garin Katsina, daga Mararrabar Kankara zuwa cikin garin Katsina, duka dual carriage. Hanyoyin nan sun daɗe da mutuwa, ba wanda ya waiwaye mu sai da Allah ya kawo wannan regime din na wayannan bayan Allah, tunda shi wannan shine mai girma gwamna na jihar Katsina, shi Dikko Raɗɗa, da shi malam shi wannan Ibrahim Masari, su suka haɗu suka zo suka yi wannan ƙoƙarin da wayanda da su Sanata Abu Ibrahim, su suka haɗu suka yi. Idan kuma akwai gudunmuwa ta shi Masari, to zaka ga ai yayi gwamnan da ya gwamnan a baya, shin wani ƙoƙari ya yi na ire-iren wa'annan abubuwan da ya kawo mana? Ba wani abu mu da muka gani na ire-iren wa'annan manya-manyan project din da aka kawo mana, sai da wa'annan mutanen suka zo, su Sanata Abu Ibrahim da suke da C da Ibrahim Masari da shi Dukku, su suka haɗu suka kawo mana wannan manya-manyan ayyukan wanda yan Allah da za mu ji daɗi. Sannan bugu da ƙari ma, daga cikin effort ɗinsu sun ƙara zuwa suka yi ƙoƙari wurin ɗauko jami'a daga suka ɗauko suka kai kokenmu a kawo ma jihar Katsina jami'a, kuma ga tana an kawo ta cikin jihar Katsina. Amma cikin ikon Allah da kuma ƙoƙari na su wa'innan stakeholders ɗin da kuma sanatocinmu, don mun tare da Dutse, shi ma gaskiya ya yi ƙoƙari wurin ba da gudunmuwa, da sauran su Alhaji Umar Mutallab, dan duk mun je mun zauna aka yi meeting game da yadda za a yi a roƙi arziki wurin Dukko. Kuma cikin ikon Allah Dukkon bai yaudari mutane ba, bai yi abin da za mu zo mu da na sanin zaɓar shi ba. Su Shamsu Sule haka aka haɗa aka zo aka ɗauko wannan jami'a aka kawo ta garin Funtuwa, wanda in Allah yadda yanzu ko ma an fara project ɗin na ayyukan ko kuma ana kan ma tunanin yadda za a yi karatu ya kankama a area wurin.
Na to madalla, a Honorable Habib Gajo, bari.
Wato Katsina ba ƙorafi.
Na ba su da ƙorafi a yadda
Ai korafin da wannan korafin da ake magana na ba korafi. To yan adawa ne suka ɗauki wa'annan maganganun suka je suka ɗauko su yadda za su kawo hargitsi.
To amma
Ai bai yiwu a ce bai Ba wasu ne za a ɗauko, wasu ne za a turo don su zo su bata mana suna.
APC ne suka rubuta a rubuce. Amma kana ganin za a iya kafa allo wadda
Amma ba wata state ko ya take da za ta ce ba ta da ƙorafi.
Kuna da shi, amma da wannan korafin da
Korafe korafen mu muna kaiwa, kuma Mr. President yana kallo, kuma in an kai yana yin ƙoƙari wurin tabbatar da abubuwa, yana yin ƙoƙari wurin ɗaukar matakai na abubuwan da suka dace wanda na kawo gyara, especially magana ɓangaren Bangaren tsaro, mutane su ƙara haƙuri, kuma mun san cewa suna cikin damuwar wannan ɗauke-ɗauken mutanen, amma a yanzu haka Mr.
Ɗaukar matakan da suka dace.
President yana kan ƙoƙari da zama da service chiefs wurin tabbatar da irin kawo
A ba so dubi wannan korafi da rashin korafin da bari mu kalli saboda lokacin, bari mu kalli a makon da ya gabata a jawaban da shi shugaban kasa ya yi a zauren majalisar kasa na batun maganar ranar demokuraɗiyya da kuma irin mutanen da aka ba su lambobin yabo na ƙasa wadda ake ganin cewar sun jajirce wajen demokuraɗiyya, amma akwai mutanen da aka hango su wanda kusan ma sun yi hannun riga da demokuraɗiyya, ba a san me yasa aka ba su wannan ba. Amma bari mu ji daga gare ka, ya kalli taron?
To, na farko dai a gurguje, dama ni ban yadda da wannan ranar demokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni da ake kira June 12.
12 ga watan Yuni. Me yasa?
Wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba ma Yarbawa don ya daɗaɗa musu. Dama ni ban yadda da shi ba, kuma irina suna nan da yawa wadda ba su ma yadda da wannan ranar demokuraɗiyyan ba. Saboda haka kawai an yi ne don a biya ma waɗansu bukatu, kuma an yi ne don a mai da shi wata sabon salo na yin bikin siyasa, ka gane ai, a cikin lokacin da siyasa bata zo ba. Ka gane ai? Yanzu alal misali, shekara 2 Bola Ahmed Tinubu yana mulki, me ya yi ma ɗan Najeriya? Ɗan Najeriya ya ga demokuraɗiyya ne, ko ya ji daɗin demokuraɗiyya ne, ko ya samu roman demokuraɗiyya ne? Babu. Na sha mamaki da Honorable Hassan duka ya tsara irin ayyukan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko jam'iyyar APC za ta kawo musu wannan ci gaban.
Eh, ai yana ganin kamar an fara a yanda ya faɗa.
Eh, to an fara, amma kare rayuka da dukiyoyin al'umma shine mafi mahimmanci, ko kuma yin hanyar kwalta ita ce mafi mahimmanci a demokradiyya? Ka gane ai? Kowane ɗan adam yana da 'yancin shi, amma bai zai yiwu ka bar mutane ana kashe su dare da rana, ana musu faɗe, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana garkuwa da su, su biya wannan mutane an kore su daga garuruwansu, an mai da su wani matsuguni, sansanin da ake kira IDP camps. Ka gane ai? Kuma IDP Sansanin 'yan gudun hijira.
Sansanin 'yan gudun hijira.
Kuma wannan sansanin 'yan gudun hijira din makarantu ne fa na al'umma, asibitoci ba magani, babu ilimi, babu wutar lantarki, babu noma, babu kasuwanci, babu ta yadda arziki zai shiga, illa iyaka a gayyaci shugaban ƙasa zuwa Katsina ya je ɗaurin aure, a gayyace shi Kano ya je ɗaurin aure, a gayyace shi wannan ina ne, Gombe,
Basic.
Bari ya gama sai ka yi magana, Funtuwa.
ɗaurin aure. Ka gane ai? So har shekara 2 ta cin mishi, ka gane ai, bai yi komai ba, bai kaddamar da komai ba. A ranar demokradiyyar ma abin da ya faɗa, bai faɗi wani abin da ya kawo wa Najeriya ci gaba ba, ko kuma a yadda ya raya Najeriya da sauransu. Kawai abin da yake gaban shi shine wannan waɗanda suka yi fafatuka da yake gani kamar sun yi fafatuka a June 12 da sauransu, irin su Wole Soyinka, wadda an san babban abokin shi ne don ya ba shi lambar wannan yabo. Wannan wani abu ne daban. Amma Wole Soyinka lokacin da ake fafatukar June 12 ɗin, ai tsallakawa ya gudu yayi a Najeriya. Shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu gudu yayi ya bar Najeriya. Wanda ya cancanci lambar yabo a wannan struggle na June 12 din shine ita matar Abiola, wadda ita ta yi faɗan har ƙarshen rayuwanta, har aka ɗauki rayuwanta. So ita idan an ba ta lambar yabo a bayanta, irin su Gambo Sawaba in an ba su a bayansu, irin su Janar Shehu Musa 'Yar Aduwa, wadda Su ma su suka sun yaƙi abun har suka su Balarabe Musa suka rasa rayukansu. So irin waɗannan in an ba su, ka gane ai, wannan sun cancanta. Amma ka je ka ɗauki mutanen da kake gani 'yan jarida ne, har da wai Bayo Onanuga, wai shi ma ya yi fafutuka, reporter ne a Concord kamfanin ta Abiola, ka gane yayi. Ka ɗauko kuma 'yan Ogoni guda tara, su Ken Saro-Wiwa da ya ce wai an yafe musu, ka gane yayi. Laifi suka aikata, kisa suka yi, suka kashe mutum huɗu wadda suke ganin ba sa tafiya da ra'ayinsu na tada fitina da wannan da yin bore, suka je suka kashe su, ka gane ai. Su ma aka zo aka kama su, aka yanke musu hukuncin kisa, aka rataye su. Shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a majalisa ranar 12 ga watan Mayu ya ce wai ya yafe musu, kuma ya ba su lambar yabo duka guda tara waɗanda su suka kare muradun Najeriya, suka nemi zaman lafiya, suka kare dukiyar Najeriya, kada a fasa pipe, kada a yi wane ne, kada a ɗauki makamai. Su ko maganar su ma ba a yi ba ma, balantane a ba su lambar yabo, tunda su ba ma laifi suka yi ba, ka gane ai. Kaga babu ba maganan yafiya, sai a ce an ba su lambar yabo. Amma aka kautar da wannan. Aka zo kuma a maganar tattalin arzikin ƙasa, wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kalle mu, mu 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya, ya ce mana wai an yi stabilizing foreign exchange. Ta ina? A kowane wata wannan gwamnatin sai ta ciyo bashi, amma duk da haka ya ce mana wai foreign reserve ɗinmu ya bunƙasa. Ta yaya, kai da kake ciyo bashi dare da rana, safe da yamma? Wani bashin ma da aka rubuto a watan Mayu ɗin kusan dala biliyan 21. Me za a yi da shi? Ka gane ai. Coastal Road daga ya suke ce mishi, Kalaba zuwa Lagos, ya kawo maganan shi, amma a Lagos din me ya kaddamar? Kilomita 30. Idan kilomita 30 30 za a rinka yi a shekara 2, shekara 8 na Bola Ahmed Tinubu zai iya yin kilomita 200, kilomita 700 ce hanyar, ka gane ai. Sai ka dawo ka duba hanyoyinmu nan da suke ta kada motoci suna kamawa da wuta, kayan 'yan kasuwa ya lalace a hanya, ya kama da wuta, motoci su lalace, kowa yana cikin asara akan waɗannan hanyoyi. Yau wutar lantarki, babu yadda za a yi masana'antu su taso babu wutar lantarki, amma ya je ya yi sola a Villa. Saboda haka su babu ruwansu, mu mu kwana a cikin duhu, masana'antunmu babu. Ya buɗe bodoji, duk 'yan fasa ƙori, ka gane ai, 'yan smuggle su yi ta shigo da kayayyaki. Manomanmu sun ɗauko hanyar noma wadda har duniya ta fara ɗaukar Najeriya a cikin wani sikeli na ƙasa mai, a'a, ƙasa mai producing shinkafa a duniya, ka gane ai. Har mun shiga mun samu kashi na 9 lokacin Muhammadu Buhari, mun samu kashi na 19 a shinkafar da ake ci a duniya, akwai ta Najeriya a ciki. Amma yanzu manoma sun ji tsoron yin noma saboda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda, ya shigo da shinkafar Thailand, a shigo da shinkafar ina ne, a shigo da shinkafar wacece, a shigo da komai komai, duk abin da muke nomawa yanzu ana shigo da shi. So ta ya za a yi noman? Ka gane ai, dan noman da ake yi ma ana dan samun sauƙi, ita ma ya zo ya buɗe ma 'yan fasa ƙori hanya. Dama ga 'yan bindiga, Kafin ka je gonarka ma sai dan bindiga ya karɓi kuɗi a wurinka. Idan ka noma din ma, kafin ka girbe sai ya karɓi kuɗi a wurinka. In baka bayar ba, a banka ma gonarka wuta ko kuma a ƙwace abin da ka noma din, a ce an karɓi ko a maka haraji. So duka irin wannan, ga rashin tsaro, kullum kashe mutane ake, ana ɗauke su daga matsugunninsu. Ka ce wai ranar demokuraɗiyya. Su duk mutanen nan sun san meye ma'anan demokuraɗiyya kwa? Demokuraɗiyya fa shine abin da ake cewa gaskiya, adalci, ka gane ai, da
Kare dukiya da rayuka na ƙasa.
kare Dukiya da rayuka da moriya da bunƙasa tattalin arziki, ka gane ai, shine fa demokuraɗiyya. So har idan baka samu wannan ba, shi yasa ake cewa gwamnatin al'umma, gwamnatin jama'a, ka gane ai, ta jama'a, ka gane ai. So har idan ba a samu wannan ba, babu yadda za a yi ka ce akwai demokuraɗiyya a Najeriya. Kwada mulkin soja da irin wannan mulkin demokuraɗiyyar da muke ciki, ba wai ina raɗin wai sojoji su zo mulki ba, amma idan ka kwatanta tsakanin sojoji da fararen hula, sai ka ga bambancin duka
Dan juma ne da dan juma.
Dan juma ne da dan juma. Har kwada sojojin ma su suna iya yin doka da oda, ka gane ai. Waɗannan kwa doka da odansu kawai na satar kuɗi ne, na satar kuɗin gwamnati ne. Yanzu idan ka duba a cikin a cikin masu arziki a Najeriya, daga ɓarawon ma'aikacin gwamnati sai ɓarawon ɗan siyasa, ka gane ai.
Ina zuwa.
Yau zartarwa ta haɗa kai da majalisa, ta haɗa kai da shari'a. Kawai ɗan Najeriya ake zalunta, kuma ka zo ka ce mana wai akwai demokradiyya bayan babu check and balances, babu yadda za a yi ka je kotu ka samu hukunci. Yau idan na samu matsala da gwamnati na je kotu, duk gaskiya ta ba zan samu gaskiya ta ba. So a ina demokradiyya take? So saboda haka ni ban yarda da June 12 ba. Wannan kawai shagali ne da buki da ake yi.
Na to, Honorable Funtuwa, gare ka.
Yawwa, na jijji maganganun shi na adawa da ya gabatar.
No, ba na adawa ba ne.
Eh, na adawa ne ai.
Okay, to shi.
Wata kan ai zan faɗi dalilin da yasa na ce na adawa.
In ka ɗauke shi adawa, eh, to shikenan, amma
Amma ai kamar in yi bayani tunda ka gama naka. Me yasa na ce maganganun adawa ne? Wannan matsalar da ake fuskanta ta economy da matsala ta tsaro, duka shimfiɗa ce ta PDP.
Ta me?
Buhari ya gada, aka ƙara assasa ta. Shi kuma ya zo, mai girma shugaban ƙasa Asiwaju yake ƙoƙarin ya ga ya gyara wasu abu, Yake ƙoƙarin ya saita.
saisaita.
Kuma daga hawan shi zuwa yanzu an samu sauƙi da yawa na wannan matsalolin.
Na me?
Sannan maganar da kake yi, maganar da yake na cewa an daƙile noma, an takaita arewa, Asiwaju ne ya rufe bodojinmu na Katsina da sauran bodoji koko Buhari?
Buhari.
Buhari ne ya rufe su. Ɗaya kenan. Da Buhari ya rufe bodojin nan, bari in faɗi maka wani abu ka ji.
Ai rufe su shine alheri a gare mu ai.
Ai bari, ai ban gama magana ba. To an rufe su, har yanzu rufe suke. Asiwajun ya buɗe su? Da aka buɗe su, me alkhairin rihe su?
To ta ina kayan abinci yake shigowa da yau manoma suke cikin asara? Bari in
Tsaya in faɗi maka, bari in faɗi maka. Ai ba wai sa zaka samu, ban sa maka baki bar kana yi. Kamar in yi bayani na, tsaya ka ji. Kana ji da kake wannan magana? Buhari, kana ji, Buhari ya ware kuɗi a lokacin turu wannan Emefiele ɗin nan da sauran wa'annan scam mutanen, aka zo aka ringa zaka ji aka zo, ai ko da gwamnatin mu ce zaka faɗi gaskiya.
Ta gwamnatin ku a jam'iyyar
Ina faɗi muku gaskiya ne.
Sata sata ce.
An zo an ce za a tallafa ma manoma.
Barna barna ne.
Kada ka manta, manoman suna karɓar, ana zuwa ana karɓar kuɗaɗe, wani zai karɓi 10 biliyan, wani ya karɓi 5 biliyan bashi.
Su manoman?
Akwai wanda akwai irin Anchor Borrowers ɗin nan da sauran group group na mutane da suka ringa karɓar kuɗaɗe. Wasu manoman ma an ba su, amma ba noman za su yi ba. Za a baka kuɗi dan ka tafi kai noma, sai ka tafi ka je kai shagalinka ko ka ƙara aure ko kai wani abu da kuɗin.
Haka aka ce a yi. Ai idan gwamnati za ta tallafa maka, to kai ƙoƙarin tallafa ma kanka din, kuma kai ƙoƙarin tallafa ma ka kawo abin da ake so ka kawo don al'umma su samu sauƙi.
Honorable, kafin ka ci gaba, duk waɗannan abubuwan da kake magana, Anchor Borrowers da duk abubuwan da su, amma akalla ya taimaka manoma wajen samar da abinci a yi da nake ganin misali tun da an rufe boda, ya taimaka wajen manoma an koma gona.
To ai kana ji abin da yake faruwa, ko da an koma gonai, ya kamata mutane, shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi albarka ga wanda zai siya da sauƙi ya sayar da sauƙi. To su manoma a kullum idan ka je ka noma hatsin, target ɗinka ta ya za a yi ka sai da hatsin nan da tsada fiye da yadda kake tunani, saboda kana da target. Ba wai za ka providing abinci ba ne ba don kowa ya samu sauƙi, ma'aikata su samu sauƙi da sauransu. To kuma an zo ana magana yunwa, yunwa, yunwa. Idan aka ban mu da idan aka ba al'umma da tsakaninsu da manoma kadai, ba yi intervening ba, an je an shigo da abinci an kawo, mutane sun samu sauƙi, wallahi ƙasar za ta zama cikin rudani da hadari.
Me yasa?
To meye abin da shi president ya yi da ya zama abu ne mara kyau, dan ya ce dan ya buɗe boda, ya ce ya bada wata 6 na a shigo da abinci don mutane su samu abin da za su ci, saboda ana ta koke-koke. Lokacin Buhari ya saurari ma mutane ne akan maganar a shigo da abincin mutane su samu sauƙi? Ai barin mutane aka yi. To wannan sun zo sun yi hakan don mutane su samu sauƙi, saboda yadda ta kai ga fa ƙasar nan, idan ka fita da abinci za a tara mota ai wawa a kwashe abin da ke cikin motar mutane, sai ya zama haɗari ne ka ɗauki mota ka fita da ita. Kana tunanin da ba a buɗe boda ba an shigo da abinci, nawa abinci zai dawo ƙasar nan? Amma sakamakon wannan abin da aka yi, gashi abubuwa an samu sauƙi ta ɓangaren abincin. Saboda me? Mutanen ba, bari in faɗi baka wani abu kaji, ko da an yi policy, Mr. President fa ba shi zai zo ya implementing wannan policy fa da kanshi ba. Ko da an yi implementing wannan policy din, sai mabiya su mutane da ake governing su sun zo da kansu, su kansu sun ba da gudunmuwa tukunna. Kamar yanzu magana da ake magana ta tsaro, shin Asiwaju ke cewa ga mutane can aje a kama su? Mutane ne ke tsayawa bakin titi suna kallon wanda ya wuce da mota, su kira su ba da information, su ce gashi nan ya wuce da mota, a bi shi a kama. Ka fahimci abin da nake nufi? Ko Malam Nuhu ba da ke tsayawa, ko su wa'annan service su ke tsayawa bakin titi su ringa ba da information. Mutanen mu ne fa suke zama bakin titi suna kallon wanda zai wuce da mota, su buga waya su ce gashi nan ya taho, ku zo ku ɗauka. Ka fahimci abin da nake nufi? To maganar da ya kamata shi Honorable ya yi na ya za a yi, kuma wanda na faɗi maka a last 2 weeks na cewa idan ana so a magance irin wannan matsalolin, gwamnati ta ɗauki mataki a kai, saboda yanzu already ya ba minista dama, Minista na ilimi na dama a bada report na ya za a yi a gyara knowledge industries namu.
Honorable. Sha'anin tsaro. Mene?
Idan aka gyara knowledge industry, shine root causes na wa'annan matsalolin. Kana diba root causes na problems tukuna kai addressing nasu. Ka gane ko? Ba zai yiwu ba a ce an shuka ɓanna rana ɗaya a ce an zo an samu solution over. Amma mutane su ƙara haƙuri kuma su ba da gudunmuwarsu, in Allah ya yarda za su ga sakamakon wannan haƙurin da suke yi.
Honorable, wannan batun magana a ƙara haƙuri ɗin nan, ba ka ganin cewar shi aka yi ta amfani da shi a zamanin tsohon mulkin Muhammadu Buhari, aka yi ta cewa yana tabbatar muku a shuwayu, ina shaida muku, ba ganin shi aka yi ta
Da wancan da wannan ba, ka bari in gama magana. Ban yi magana ni, ban zo na yi fara wannan irin yadda kake ƙoƙarin ka shigo da wata magana ba. Lokacin Buhari daban, wannan lokacin daban. Tsarin lokacin Buhari akwai mutanen da suke kewaye da Buhari.
Shi wannan gwamnatin babu?
Ita wannan gwamnatin ba ta yadda da irin wannan tsarin ba, a cewa mutum shi zai zo ya gaya mu president ƙarya da maganganun banza.
Ko ba yi wa shi Tinubu haka?
Ba, ko da akwai, bai kai irin wancan ba. Barantana mu mun san cewa ba iri ɗaya bane ba ma gaba ɗaya.
Na'am, to a honorable, haka ma kana son kai magana.
Ai ba wai zaka ce shi ya magana bane ba, ka ba shi time mai tsawo na ya proving wasu point na shi wanda ya kamata ai in na gama.
To ba gama ba? To ka sai honorable kai magana.
Yes. Kana ji?
Ina zuwa tukuna, wato ka san
Ah, kana ji?
Daidai A daidai wannan A Funtuwa, ka bar shi a daidai wannan gaba din, bari mu ji me da ce.
Bari in gama magana. Bari in gama magana. A'a, ai baka bari na sai na gama maganganu na.
Sannan kana ji, wa'annan matsalolin da ake maganganu na cewa ita PDP da yake kawo maganganu na cewa na adawa da wannan gwamnatin take a kai, bai yiwuwa a lalata shi, a lalata ƙasa a shekara 20.
Su PDP suka lalata Suka lalata ƙasa.
Yes. Daga shekara 20 har zuwa gwamnatin da ta gabata.
Har da ta Buharin.
Ita ma ta ba da gudunmuwa ta ɓangaren wasu barakoki da dama.
To ka kenan kusan shekara 30 ake
Amma ba zai, kana ji, ba zai yiwu ba a zo a yi wasu banna da yawa a ce a shekara 2 kai expecting cewa a gama fixing wannan problems din.
Amma shekara 4 ne, honorable, an ci rabi a shekara 4, ga kuwa za a za a yin hisabin gwamnati.
To an ci rabi, amma da aka ci rabi Da aka ci rabi, tunda Asiwaju ya hau, kaji an tara mutane daga wannan hanya ta Abuja, daga Abuja zuwa Kano, kaji an
Ba tare su ba, amma an yi, ana yi a wasu jihohi.
Mun san ana yi, amma kuma abin raguwa ya ko karuwa ya?
A wannan karon karuwa yayi, honorable.
A yaushe ya karu?
Saboda
Ya karu fiye da lokacin wancan gwamnati.
Yanzu kaga Borno, ai rabon da ka ji a ce bom ya tashi a jihar Borno ai ya jima. Amma yanzu a wannan gwamnati daga zuwa yanzu hasashe ya nuna irin yanzu ka duba a jihar Benue kawai mutum 200 aka kashe a kusan a sama da ƙasa da sati ɗaya.
Wannan shugaban kasa yana nan yana emphasizing akan ma service chiefs lallai su fitar da report kuma su kawo wannan matsala, kuma ana kan aikin wannan abin. Dama akan haka ake ai, dama dole a sa ido, kuma aikin shi ne. Kamar yanzu, kamar maganar da ya basic responsibility na gwamnati shine protecting life and property. Kuma that protection of life and property, Mr. President, idan kai comparing, yana ba da gudunmuwa fiye da yadda kake tunani.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma mu mun gani kuma mun sani yana yi.
Kuma kun aminta.
To yana yi, amma mutane su ƙara haƙuri. Su ƙara haƙuri.
Ana ba 'yan Najeriya.
Ba wai an ce lallai an musu daidai bane ba 100%, but amma su ƙara haƙuri, kuma in Allah ya
An yadda akwai matsala, honorable?
Matsalolin da ake da su wanda aka gada ne.
A ita wannan ba ta da wani zunubi, duk zunuban da take da shi duk gado.
Ko da ai zunubin, ba za a rasa cewa akwai wasu lapses ta wasu bangarori ba, kuma lapses din in an gan su ba wai zira musu ido ake ba ko kuma a ƙara assasa su.
Da hakile su ake.
Taimaka ake a daƙile su.
Na'am, to wannan haka
Kuma idan an yi shi abin da zai raising, in yayi raising zai gani, ya ba da lokaci zai gani shin wannan abubuwan za su ci gaba da tafiya ne ko za a ci gaba da kawo solution ko ba wannan problems ɗin.
Yanzu kuna buƙatan kar a yi magana, sai a baku lokaci kawai kuke buƙata.
A idan ba a hana shi ya yi korafi akan wasu abubuwa ba, amma idan ya yi, ya bari ya gani, ai su suna kallo kuma suna gani. Ya ga to ba za a zo su zame mana solution ba. Ai adawa takan zama alkhairi, saboda me? Idan an zo da matsaloli aka gani, sai an zo an yi raising ɗinsu tukunna za a iya a zo a yi addressing wa'annan problems ɗin.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin nan barin je wajen honorable don za mu leka ƙasashen, wato a ƙasashen duniya, mu je mu ga abin da yake faruwa. Honorable, na so na ka so kai magana tun ɗazu.
Ina so in tabbatar da cewa ya kare duk abin da zai faɗa. Ka gama duk abin da zaka faɗa?
Ai ba za su ni
Ba ce ya interrupt ɗinka.
Eh, a'a, ina zuwa.
Ina da maganganu da ya kamata in faɗi da ya wanda za su zama response.
To ina so Ina so ka san wani abu guda ɗaya a siyasa, a tafiyar siyasa da tarihin siyasa. Ita siyasa ba ta mutum ɗaya ba ce, ta al'umma ce da jama'a.
Me yasa ka faɗi haka?
Ka gane ai. Yau 'yan Najeriyan da suke shan wahala a cikin Najeriya, wasu ba 'yan jam'iyya ba ne, wasu ba su san ma meye jam'iyya ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ai. Amma hakkinsu yana wuyan shugaban ƙasa.
Shi suka sani.
Ka gane ai. Kai kake ɗaukan maganar adawa saboda me? Saboda ka zo da yabon jam'iyyarka ko kuma shugabanninka da kake ganin kamar suna yin wani abun da Sun taka rawar gani, ka gane ai.
taka rawar gani.
So amma idan ka duba ta wani ɓangaren, ka gane ai, in ka duba ta ɓangaren Najeriya, ka cire 'yan siyasan a ciki, ka dawo kan turbar demokradiyya da dokokin Najeriya, shi Nigerian constitution bai fa ɗaukaka kowa akan kowa ba, cewa ya ce dukkanmu ya equal. Ka gane ai. Idan mun zaɓe ka, mu amana ne muka baka, ka je ka mana wakilci. Ka gane ai.
Ka je ka mana abin da ya kamata. Arzikin Najeriya fa ba na shugaban kasa bane, ba na 'yan majalisa bane, ba na 'yan siyasa bane.
Na 'yan ƙasa ne.
Na 'yan ƙasa ne. Ya kamata a san wannan. Ka gane ai. Sa'an nan kuma
Yau wato maganar da kake sai an bada amsar wannan.
A,
Ai kana ji, abin da yake faruwa, Eh, ai yayi kuma yayi bayani, na bashi yayi bayani.
interrupting ɗinka ɗazu.
Yana da kyau, ai ka san the best way to acquire knowledge. Zaka ji, the best way to acquire knowledge.
Wannan shirin tafiya kai tsaye ne, ya kamata mu mutunta dokokin.
Zaka ji, the best way to acquire knowledge is through dialogue, is through dialogue. That is the best way.
To ka bar shi ya gama sai ya sauka.
To yayi magana, sai ka bari he in yi response akan wannan magana.
Ai bai gama ba.
Magana da ya faɗi ta gaskiya ce. Shi shugaban ƙasa na kowa da kowa ne idan Allah ya bashi mulki. Ka fahimci abin da nake nufi? Wannan magana da ya faɗi ba na disputing nata. Magana da ya faɗi haka take.
To, bari in karasa magana na.
Amma abin da ni nake so, ai ina son in faɗi wani abu akan yi sharhi akan abin da ka faɗi.
A'a, Ya za ka yi sharhi akan abin da na faɗa?
Zan yi bayani.
Sai dai ka yi ta'aliki.
Zan yi ta'aliki.
Yauwa, to ka jira sai na yi gama tukunna sai ka yi ta'aliki.
To bari yi ta'aliki. Ai, kana ji, A'a, ai sai na bada ansa wannan.
Ka bar shi Honorable Habib Gajo. Ai bara
To ka ba da ansar, ba da ansar.
Kana Yawwa, kana ji, idan ka ce idan ka kawo responsibility din gwamnati, zaka ji, idan shi ya ce zaka
Ai, kai magana sa tun
Ansar ma ya kasa ya kawo.
ji, gashi zan bada ta. To ai
Idan za ka tsaya ka saurari abin da za a faɗa, a faɗa, 'yan Najeriya su ji su sani.
Responsibility responsibility din gwamnati akan
Ba wai ka tsaya kana ka tsaya kana wannan ba.
Mutunta wannan
Zaka ji, responsibility din gwamnati akan al'umma.
Ka zo ka yaba Ganduje, ka yaba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu,
Honorable
Kana ji, Bari bari maka wani abu kai.
ka yaba wannan, ka yaba wannan.
Ka ji.
Kai, ana maganar Najeriya, ana maganar Najeriya ake, kana maganar mutane.
Zaka ji, ai maganar Najeriya da ake Zaka ji, Maganar Najeriya da ake Kana ji, Maganar Najeriya da ake Zaka ji.
Kuma ka ce wai kai kana da magana. Wani irin response kake da shi?
To tsayan faɗi.
Wani irin response kake da shi?
To bari in faɗe shi.
Response din tun da baka dama ka faɗi response ɗin, ka kasa faɗa response ɗin.
To ka tsaya ka ji. Shi ne nake so in faɗi.
Honorable Habib Gajo, tunda yayi wani magana.
Gashi, ka tsaya ka ji. Sai na zaka ji. Ai sai na faɗi.
Ba abin da zai faɗa.
Zaka ji in faɗi.
Na'am.
Ya kamata a ce su 'yan Najeriya gaba ɗaya ba yanzu ba, kana ji, Zaka ji.
Duk mutum da bai san dokar bai san kundin tsarin mulkin Najeriya ba, babu wani abu.
Kana ji, ya kamata a ce su 'yan Najeriya da yawa sun san wannan abin da yake faɗi.
Babu wani abu da zai faɗa da zai faɗa.
To me kake so faɗa?
To zaka ji, ai shine nake faɗi maka yanzu.
Na'am.
Ya kamata ai sai ka san wannan responsibility din gwamnati a kanka da kai kuma responsibility
Amma ya ce 'yan Najeriya.
Kai ka san responsibility a kanka?
Kana ji?
Ka san responsibility gwamnati a kanka?
Tukunna, kana ji? Na san shi. Kana ji?
Shine kake zuwa kana yabon su?
In haka za a faɗi gaskiya ne.
Ana kashe mutane, ana ɗaukar rayukan mutane.
Gaskiya za kana ji, gaskiya za a faɗi.
Ana kashe mutanen,
Idan ana kashe mutane, ba cewa muke mu ba mu ce kashe mutane daidai bane ba.
ana cikin bala'i, ana cikin masifa. Shine zaka Daidai ne a jam'iyyar APC.
Mu ba mu ce kashe mutane daidai bane ba. Ba daidai bane ba.
Abin da kake nufi kuma abin da kake faɗa
Kashe mutane ba daidai bane ba.
Zan so
Sai dai idan kai kake so ka kawo shakka.
Babu wani abu.
Kashe mutane ba daidai bane ba. Kuma mu ba mu ce kashe mutane daidai bane ba.
Najeriya
Ko muna adawa da kashe mutane, amma ba mu ce kashe mutane daidai bane ba.
Ka ji.
Kana ji? Ai faɗi magana ka ji.
A tsaya ka ji.
Kashe mutane ba daidai bane ba.
A'a, ina so
Kuma ba mu ce kashe mutane daidai bane ba.
Jam'iyyar APC, ku ci gaba da kashe al'umma, ku ci gaba da kashe 'yan Najeriya.
Ba PDP ta fara kashe mutane ba.
Bala'i.
Ba PDP ta fara kashe mutane ba.
Idan muka kalli tattaunawa nan a Funtuwa, ina son mu ringa mutunta.
PDP ta fara kashe mutanen.
Ka dai saurare ni ka ji Saurare ni ka ji me zan ji tukun kafin ka ci gaba da
Sannan ina faɗi maka, ya kamata al'umma su gane
Ka ce a baka lokaci, an baka lokaci, ka kasa making your
magana. Kar mu fita daga cikin tsarin
Kamar yadda muke magana akan responsibility din gwamnati akan mutane.
If you don't have your point, keep your mouth shut.
Honorable, Ba za ka saurare ni ka ji me zan ce ba?
Ka gane ko? Ina jin ka.
Ya kamata mu mutunta tattaunawa, abinda duk yanda ya shafi tattaunawa ya kamata mu ringa mutunta shi, saboda wannan shi
Ya samun baki da ina magana, dan haka ina son in dakatar da shi in yi bayani akan maganganun da ya yi.
A'a, bari ka ji, bai saka maka baki ba, kai ne kai interrupting ɗinsa. Shi kuma a lokacin da yake magana ya yi ƙoƙarin interrupting ɗinka, kace bar ka ya rabu da kai, kai kuma rabu da kai, ka gama maganan ka. Shi kuma yanzu yana ƙara fitar da point, kai kuma ka interrupting ɗin, sai nace maka ka bar shi ya ci gaba, kace a'a.
To ya ci gaba.
Honorable.
Abdul Fatah.
Na'am.
Kaga akwai abin da ake kira gentility da humanity. Ka gane ai, akwai abin da ake kira respect.
Na'am.
Ka fahimta ai. Idan har mutum ba zai yi respecting din abin da ya kawo shi ko abin da ya zo ya yi ba, ya yi proving point din shi beyond reasonable doubt yadda 'yan Najeriya za su gamsu da abin da yake faɗa ba, idan ya zo ya yi gardama ne, ka gane ai, idan ya zo da wata manufa ce wadda take daban da abin da Mu za mu tattauna akan siyasar Najeriya da demokradiyyar Najeriya, ka gane ai, ba ta mutum ba, ba ta ɗan adam ba, ba ta waɗansu mutane kalilan ba. Ka gane ai. So ya kamata in dai don al'umma za mu yi wannan magana, don Najeriya, To sai mu yi respecting waɗansu Junanmu, sa'annan mu kausasa kalamanmu yadda su ma masu kallonmu
Don su ne ma muke yi. Juna ga baki ɗaya. za su fahimci me ake tattaunawa.
Abin da muke tattaunawa.
To wannan haka yake.
Amma wannan cece kuce da kai kake yi ba daidai ba ne. Ka rinka yin haƙuri. Lokaci duk a lokacin da ake magana, idan kana magana a gidan jarida, duk tambayar da aka maka ba za ka iya wuce minti 5 kana bayani a kanta ba. Ka gane ai. In cikin minti 5 za ka sauka, wani ma zai yi magana shi cikin minti 5, shi ma zai sauka, wani ya yi magana shi. Masu bugu waya ma za su bugo nasu minti 2 ne ma ko minti ka gane ai.
Minti ɗaya, Minti 2.
Kowa ya tofa albarkacin bakin shi, haka ake wannan.
To honorable, Na gode da wannan jan hankali da kai duka, na san cewa za mu fahimci haka nan gaba ɗaya.
Ba zan tsaya ina jayayya da wadda ya zo yaban shugabanni da suke zaluntar mutane ba, da ni da nake magana a kan ƙasa da al'umman Najeriya.
Ba ma maganar jam'iyya kai kake yi ba.
Wannan shine. Ni ba maganar jam'iyya nake ba.
To honorable, dukan mu zan so mu kalli yanzu siyasar ƙasa saboda lokaci, hali na lokaci.
Ka gane ai.
Bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu kalli. Bari mu fara da Honorable Funtuwa. Honorable Funtuwa, ya ka kalli batun maganan Isra'ila da batun maganan Iran da yake ta faruwa zuwa yanzu, wanda duk da wani gargaɗin ƙasashen duniya da ake ta yi, yanzu duniya ta shiga cikin zulumi dangane da wannan batu da yake ta faruwa. Tun da farko ita wato a ƙasar Iran ta gargaɗi ita wato ƙasar Isra'ila domin kar ta kuskura ta kai mata hari, kuma ba ta wani ba ta kai mata hari din a daren Juma'a. Zuwa yanzu dai ita Iran ta mai da martani ba ɗaya ba biyu ba, wanda hakan ya jefa duniya cikin zulumi. Me za ka iya ce akan haka?
Ya, so zan yi magana akan wannan, amma da Allah ina son a bani minti ɗaya.
A mun gama da siyasar Najeriya.
In dan yi bayani mutane su fahimci.
Bashi.
Na, to.
Kana ji abin da yake faruwa? Shi ansa da na so in bada, ba wai muna bada approval bane ba, ko kuma muna nuna cewa kashe mutane daidai bane ba, ba haka bane ba, ya fahimce ni.
Shi ma,
Ɗaya kenan. Yawwa, kuma kamar yadda ya faɗi, ina respecting maganganun da yake yi. Sannan ina son in fahimtar da shi ne wasu abubuwa. Genesis na abu ake diba da root causes na abu. Amma ya kamata a ce idan Allah ya sa aka ɗauko hanya ta gyara, su al'umma ta society gaba ɗaya suka san responsibility ɗinsu akan gwamnati, gwamnati ta san responsibility ɗinsu Akan al'umma.
akan gwamnati, akan al'umma.
Kaga hakan ba za ta kasance ba, dole sai an gyara knowledge industries.
Na'am, to muna godiya akan haka.
To idan aka gyara knowledge industry, shine zaka ga shi kan shi zaɓen ya gyaru, kuma za a zaɓi mutane masu quality da sauransu. To shine zaka ga society ya canja.
Na, muna godiya kan wannan gaba.
Yawa, kuma za a samu sauƙi
Zan so ka amsa min wannan tambayar ta.
wurin samun control na society. Duk irin wayannan zauna bakin titin nan a bada information wurin kama mutane da sauransu, mutane za su gane da sauransu.
Da jahilci da rashin ilimi.
Mutane za su samu aikin yi idan suka samu ilimi. Yanzu misali, in dai mutum yana da ilimi, Allah ba zai hana shi yadda zai yi ba. Cikin ikon Allah mutum ko ya ne zai samu zai tsafa ya tafi wani wuri.
A gurguje saboda lokaci, honorable, zan so ka amsa min wannan tambayar.
Yawwa, to magana ta maganar Isra'ila da Iran, magana ce da take da tarihi mai tsawo. Akwai religious perspectives Yes.
a ciki.
Akwai kuma wanda za mu gan shi a matsayin kaman scholarly perspectives, kaman na in terms of academic perspectives. Ka gane abin da nake nufi?
Na'am.
So kaman su Banu Isra'ila, akwai abin da ake kira Judaism, akwai Zionism. So it's a two movement. Su Isra'ilan sun kasu kashi biyu, akwai wanda ba su goyon bayan wannan faɗan.
waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Kafin Second World War, babu wata ƙasa Isra'ila, babu wannan Israel nation ɗin nan, babu ita.
Tarihi ne tabbatar da haka?
Babu ita before the Second World War. Wannan Isra'ilai, wannan movement din na Zionism, Zionic movement, Shi ya ɗauko wannan ƙasar ta Isra'ila ta Falasɗinawa. Cikin Falasɗinawa ne su Isra'ila suka zo, Falasɗinawan suka yi accommodating nasu, suka ba su wuri da zuciya mai kyau, suka zauna a inda suke, suka rungume su. Daga haka suka ringa pushing nasu away from their territory. Daga nan suka fara korar su, suka fara wulaƙanta su, har aka kai stage ɗin da ake yanzu suna kashe su. Shi ne na gaya maka, daga cikin su Isra'ila, su Judaism ɗin, akwai malamai, akwai mutane da su they are not part of wa'innan, kuma they are against shi abin da shugaban ƙasar yake yi. Ka gane ko? Suna against wannan abin. Su suke bin addinin Annabi Musa. Ka gane ko? Su kuma Kiristoci, akwai Kiristoci ma, akwai wanda su Judai, akwai su daga cikin Banu Isra'ila din, su wayannan ma sunan su Judai cikin Banu Isra'ila ɗin da suke, zaka ga belief ɗinsu daban ne. Akwai wanda za ka gani ba wai ba sa ba suna bin abu ɗaya ba ne ba. Ka gane abin da nake nufi? To abin ya samu asali shine mafarin creating United Nation. So dole sai mutum ya tafi academic tukunna mutum zai understanding historical antecedent da historical experience na nan problems din. Ka san an kawo United Nation ne domin ta mediating wannan problem din da yake tsakanin Banu Isra'ila kuma Falasɗinawa, na ya ba su wannan gurbin da suke a kai, na har aka zo zuwa yanzu da ake ta pushing nasu away.
da Falasɗinawa.
To wannan abun shi ya leading towards Suez Canal crisis. Ya zo aka zo aka yi Six Day War. Aka yi Arab Israel War. Shine wanda har yanzu shi ake yi. Aka yi Yom Kippur War, shine akwai wanda aka yi sunan shi da addinin su shi ake kira Yom Kippur. Mu kuma abin da muke kira shi saboda lokacin Ramadan ne, Ramadan War. So a lokacin Ramadan War ɗin nan an kai musu hari su Isra'ila. Da aka yi musu a hari, shine su kuma suka zo suka yi Six Day War. A kwana 6 suka yi defeating gaba ɗaya ƙasashen Larabawan. Ka fahimci abin da nake nufi? To tun daga lokacin sai suka ci gaba da designing, saboda ita ƙasar Isra'ila ƙasa ce wadda wata ƙasa, wata state ita take supporting nasu har aka yi forming wannan state ɗin.
Wata ƙasa ce wannan?
Kaman America da sauran wasu ƙasashe. Su suka yi supporting nasu aka yi creating Israel ɗin. Idan ka diba historical, kaman wannan movement ɗin na Zionist movement ɗin, yadda ya samo asali, yadda ya taho, yadda ya gangaro har aka kawo yanzu, saboda tarihi ne da kuma abu ne mai tsawo wanda ba mu da lokacin da za mu zauna bare mu yi discussing akan wannan issues ɗin. To shine abin ya gangaro ya kawo har ya zuwa wannan Arab Israel War ɗin wanda yanzu wanda yanzu ake fama da shi.
ake fama
So dama can zaman doya da manja ake tsakanin ita Israel da
Iran.
Iran. Ka fahimci abin da nake nufi? Ita Israel abin da take so ta yi perpetrating shine hegemony. Ka san abin da ake kira hegemony?
A'a, sai
Kaka gida. Kaka gida, tana so kowace ƙasa da take a Middle East ta dankwafar da ita, ta dankwafar da su, ta zo ta kawo, ta zo ta kafa daular ta ya zama ita take controlling take controlling din Middle East gaba ɗayan.
Ita Iran kenan. Ita Iran kenan?
A ita Israel.
Ita Israel.
Ita Israel. So shi yasa take ganin wannan nuclear weapon, nuclear ɗin Na Iran Yake zama mata barazana.
Na Iran. yake zama mata barazana.
Kuma ita Iran ta ce wannan nuclear ɗin tana yin shi ne domin generating power da wasu abubuwa, ba wai tana yin shi ba ne ba domin ta je ta kai wata ƙasa hari ko wani abu.
Yaƙi.
Amma duk da haka, saboda me? Saboda su abin da yake a cikin zukatansu daban. Duk da haka sai da suka kai musu hari, suka nemi suka lalata wa'annan nuclear abubuwan nasu. Ka fahimci abin da nake nufi?
Muna godiya a Honorable Habib Gajo. Na san a matsayinka na masani akan waɗannan al'amura da suke ta faruwa, kuma masanin tarihi, kuma mai shari'a kan al'amura da kullum, nasu kana bibiyan waɗannan yaƙe-yaƙe, me za ka iya ce akan haka?
To, alhamdulillah dai shi Benjamin Netanyahu a yau a duniya shine number one criminal.
Tofa.
Number one wanted a duniya.
Tofa.
Sa'annan harin da ya kai ma Iran is an act of terrorism.
Saboda in a conventional war, doka ta ba da cewa sai ka sanar da wadda za ka yaƙa. Shine dokar. Yana nan a United Nations Charter, Treaty of War. Ka gane ai. Netanyahu ya afka ma Iran da manya-manyan makamai. Yanzu kuma Iran tana mai da martani. Kowa ya ji a jikin shi. Rasha ta goyi bayan Iran. Trump ya kira shugaban ƙasar Rasha, ya ce baya tare da Netanyahu duk da abokin shi ne. Amma a wannan karan ya saba. Kuma abinda ita Rasha take yi na samar ma da ƙasashe masu tasowa makamashin nukiliya fa ba za ta fasa ba.
Iran
China ma ita ma ta yi wannan, South Korea ne ma ta yi.
Ga Pakistan.
Ga Pakistan ma ita ma ta yi threatening cewa idan fa Isra'ila ta matsa, za ta saka mata da nukiliya. Ka gane yayi, za ta harba nukiliya. Now yanzu duka idan ka tattara ka duba, sai ka ga ita Isra'ila, na farko ita ba ƙasa ba ce. A dokance ita ba ƙasa ba ce. Ita sansani ne na sojojin Ingila da Amurka da Faransa. Na an ajiye su a wannan wurin don su rinka wannan ɗin daƙile bunƙasar addinin Musulunci da yake fitowa daga A'a.
daga wajen Falistinawa ko kuma daga arewa maso tsakiya.
Daga ƙasashen Larabawa, wato Middle East.
Na'am, yaduwar musulunci kenan.
Yaduwar musulunci. Su tare shi, saboda shi yaduwar musulunci shi yake kawo ma demokuraɗiyyan ƙasashen Turawan yamma, shi yake kawo musu Cikas, saboda shi kanshi Alkur'ani wato har ya fi constitution, ka gane ai?
cikas. Ƙwarai.
So ba duk abin da su suka tsara nasu na Yahudanci, ka gane ai, na yadda rayuwan mu zai kasance, ka gane ai, is contrary to Alkur'anin Allah.
Zai kasance. constitution.
So wannan suna da damuwa akan wannan. Na biyu, sai suka zo suka gane ƙasashen Larabawa nan suna da dukiya, suna da gwalagwalai, ka gane ai, suna da ma'adinan ƙasa, sa'annan kuma suna da mai. Ka fahimta ai? Sai suka ce to bari su tare wannan gabar don su rinka amfani da waɗannan Yahudawan, tun da dama ba su da matsuguni, ba su da ƙasa, ka gane ai. Ingila ta ɗauko su ta kawo su nan Jerusalem ta ajiye su, ka gane ai. So daga nan ne wannan rigima ta fara budawa.
Yaɗuwa.
Lokacin da duka hare-haren da shi ita Isra'ila take kai ma Lebanon da Isra'ila ai da Palestine, ka gane ai, duka waɗansu hare-hare ne wadda na cin zali ne. Amma harin da 'yan Gaza suka kai na October 7 ɗin nan, wadda har yau a cikin shi ake, October 7 2024, ka gane ai, har yau a cikin shi muke. Yau mun kusa shekara ana wannan yaƙin tsakanin Gaza kaɗai da Isra'ila. Har yau ta kasa ta ci ƙarfin Gaza. Ka gane ai?
Eh.
Now yanzu ta tsallaka Iran. Iran sai ta kai ma Iran hari, Iran ta mayar mata da mugun martani. Ta ga ba za ta iya ba, ta sake komawa tana sake harba ma Falasɗinawa Bama-bamai. So akwai wani ajanda da suke da shi kuma, duk da yadda mutane suke faɗa Zionism da Judaism da dai sauransu, duka baya cikin ajandarsu.
Judaism.
Ajandarsu is Greater Israel. Greater Israel means cewa idan aka cinye Palestine, za a dawo a cinye Lebanon. Idan aka cinye Lebanon, za a ci Jordan. Ka gane ai? Za a ci Syria, za a ci Egypt.
Na'am, Misra.
Dukkansu za a mamaye su a cikin Greater Israel. Kuma suna da wannan ajandar nan da shekara 100, 200, suna da yaƙinin cewa za su samu wannan nasarar da suke so. To amma da Allah da yake Allah yana da nashi ikon, saboda man propose, God dispose. Abinda ka tsara, Allah ya ba shi, sai Allah ya tsara wani abu daban. So kullum suka samu irin wannan dama da za su ƙara gaba, yadda za su ƙara kama wata ƙasar, sai Allah ya kawo musu wani shugaba daban wadda ba zai goyi bayan haka ɗin ba. Dalilin da ya sa na ce Netanyahu shine number one criminal a duniya, kotun
Sauraron laifuka na duniya.
Na duniya ta sa ta
Ta ayyana neman sa ruwa a jallo.
Ruwa a jallo. To dama su biyu ne, ai dama su Albashir ne. To an kama Albashir, yau shine number one wanted a kotun duniya. Ta ce ko ina aka gan shi, duk ƙasar da ya shiga, inda member, ta kama shi. Kaji ɗaya kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya da World Health Organization da Security Council, United Nations Security Council, sun ce abinda Netanyahu yake yi ko abinda Isra'ila suke yi is a genocide, kisan kiyashi da ƙare dangi, kuma suka ce is a terrorism. Ka gane ai?
Ta'addanci ne.
Yanzu an samu ƙasashe masu ƙarfi guda biyar wadda suka ce suna tare da Iran. Yau a labaran jiya da yau suna cewa a fito, manya-manyan ƙasashe irin su Ingila, su Faransa, su wannan, su fito su goyi bayan Isra'ila. To ta ya za a yi ka goyi bayan mutum da ya kai da ya yi ma wata ƙasa ta'addanci? Ka gane ai? Da yana yi.
Za mu ga irin kalar zaluncin su ne.
Da
kowa ya san azzalumai ne.
Kwarai da gaske.
Da yana yi, ya je ya harbi embassy na Iran a Syria, a ya suke ce mishi, a Lebanon. Ka san idan kai attacking embassy, kamar kai attacking ƙasa ne.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai? To amma duk da haka ake ta ƙoƙari a sasanta. Akwai daftarin da aka rubuta na sasanto wadda Trump shi yake sasanton. Ana cikin maganar wannan sasanton da niyyar cewa ranar 21 ga wata za a yi resuming talks.
Na'am, za a ci gaba da tattaunawa.
Za a dawo a ci gaba da tattauna sasantawa. Shine Isra'ila, Benjamin Netanyahu ya je yi wannan ta'addancin.
kai hari zuwa
Yanzu Trump yana cewa ya kwaci kanshi. So kaga lokacin da yana jami'a, akwai two unit course da na ɗauka is elective course, Politics of Middle East. Politics of Middle East, ba za ka in ba tsayawa kai nazari sosai a kan shi ba, ko don ka karanta shi ba za ka fahimce shi ba.
Na to wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka gane ai? Sai ka yi nazari sosai. Amma tabbas Isra'ila ba za ta samu abin da take so ba. Amma akwai wani abu guda ɗaya da yake cima Iran tuwo a ƙwarya. Na farko shine, ko jiya mun yi babban magana da Gamawa, Ibrahim Gamawa, akan wannan maganar. Me yasa kullum ina faɗa, me yasa idan Isra'ila za ta kai hari Take kai ma manya-manyan jami'o'in jami'an Iran, kamar manya-manyan hafsoshin sojojinsu ko manya-manyan masu iliminsu na nukiliya ko wani dai haka, wani babba. Me yasa su harinsu yake kai Waɗannan yake kai waɗannan mutane?
waɗannan mutane?
Yau To, bari mu ba da amsar Kana ji?
Na to wannan muna godiya ƙwarai da gaske. Na ta gurguje, minti 2 ne ma ya rage na.
Wata kan Su waɗannan mutanen tsinannu ne kawai. Allah ya tsine musu, kuma Qur'ani ma ya tsine musu. Ka gane ko? Waɗannan mutanen, mu sai dai mu taya sauran mutane addu'a, sai dai mu taya su addu'a Allah ya ƙara lalata su, ya ƙara saukan musu da masifu. Saboda me? Wannan akwai magana da nake yi ta Zionist movement. Zionist movement means repatriation of Jews back to their homeland. Saboda akwai history mai tsawo, idan ka diba a tarihin annabawa, ka diba ai duka Annabi Ibrahim a can ya zauna. To su suna daga cikin zuri'a duka, da su da Larabawan da kowa da kowa sun tashi ne daga cikin tsatsan Annabi Ibrahim ɗin, between Annabi Ishaq da kuma Annabi Ismail. Ka gane abin da nake nufi? To shine suka zo suka kawo wannan movement din a ba wai
domin su dawo asalin ƙasar su ta haihuwa.
Ai ba wai dawo, wannan shine ideology nasu.
Bayan sun daɗe a duniya.
Repatriation of Jews back to their homeland. But amma a cikin wannan duk abin da suke yi, ai Qur'ani ya bayyana abin da zai faru a ƙarshe. A ƙarshe, in Allah ya yarda, sai sun tsinci kansu a cikin mummunan hali. Sai an yi maganin su, kuma Allah zai kawo wanda zai mana maganin su.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Saboda hali na lokaci, ana ta ɗaga mana hannu tun daga ciki.
Okay, to shikenan.
Masu kallon mu, hali na lokaci, muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi, kasancewar kun ga yadda tattauna ta faru, amma dai na san zuwa yanzu komai ya daidaita kamar yadda kuke kallo. Mun kasance tare da Honorable Murtala Hassan Funtuwa, tare da Honorable Habib Gajo. Sunana Abdul Fattah Sanan shiga na jagoranci shirin, sai masu lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gome. Nake wani fatan wani cikin gollahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.